Shekaran jiya Dr. Jamil Zererewa yake ba mu labari Argungu, jazahullahu bi khair. Wani mutum ne kamfin mata ta cikin gida, ba ta zuwa ko da sadar da zumunta, ko ina ba ta zuwa, ya tsare ta. Yana kurin ya auro saliha. Sai wani lokaci wani dalili yasa ya biyo ta taga cikin dare, yana hangenta tana kwance reran, tana waya, ta kunna waya ɗaya, ta buɗe al'auranta gaba gare ta, tana hoto, tana ce ma wani yaronta, "Ka gani wada hike? In buɗe can ƙurya, ka ga wada hike, ka gan shi kaza, ka gan shi kaza. To Allah shi kai mu mu haɗu." Ga mijinta kuma ga taga yana kallonta. This is one of the problem. Ya ku mutanen higher institutions, hey you lecturers, ittaqillah, ittaqullah. Ya lecturers polytechnic, ya lecturers health of technology, ya lecturers government secondary, ya lecturers, ya rector, ya provost, ya vice chancellor, ya principal, ya manyan lecturers, ya HODs, ya directors na local government, ya kwamishinoni waɗanda ɗiyan mutane ke aiki ƙarƙashin ku a office, ya ku mutanen asibiti waɗanda yara 'yan mata ke duty tare da ku a night time, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Akwai day of judgment. God is one. He begets none and none was he begotten, and there is no comparable unto God. Wallahi ku ji tsoron Allah. Allah zai kalle ku. Kowa Allah ya san abin da yake takawa. Sai ka yi zina da ita ka bata mark, sai ka yi zina salary, sai ka yi zina da ita ka ta samu promotion, sai ka yi zina da ita a tsaye da ita takara. La haula wala quwwata illa billah. Yaya ya iska za ta ci zaɓe? Me za ta yi in ta je? Yaya ɗan iska zai ci zaɓe? Me zai yi in ya je? Zero behind the decimal point. Kowan mu ci ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah ya shafi malamai masu wa'azi, ya shafi alƙalai, ya shafi malaman islamiyya, ya shafi limamai, ya shafi alaramomi, ya shafi headmaster, ya shafi classroom teacher, ya shahi manyan ma'aikatan ne gaba ɗaya. Ya sarakuna, ku ji tsoron Allah. Wannan shine bakin zare. Mu dakatar da zunubi, mu gani wallahi wada Allah zai buɗe mu da tattalin arziki. Me yasa magi bai sayuwa, abinci bai sayuwa? Me yasa ake cikin tsadar rayuwa? Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba da key point. Me ya ce a cikin key point? Liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum madha? La'allahum yarji'un. Wani percentage ne Allah ya go, bai wuce kila cokali ba, ya je ma duniya don a ɗanɗana a jiya. Amma dalilin Allah na sanya ku cikin wani hali, Allah ce la'allahum yarji'un, don mutane su ji tsoron Allah su dawo ma Allah, don a ji tsoron Allah a koma ma Allah. Mata ku riƙa aure, maza ku riƙa aure, a daina karuwanci. Wanda bai sallah ya kama sallah, wanda bai azumi ya ɗauki azumi, wanda bai iya karatun Ƙur'ani ba shi koya. Ku karanta littafin Allah, ku gani wadda duniyan nan za ta dawo. Sai ka ajiye dukiyarka a ƙasa, babu wanda zai ɗauke ta. Ayyuhal muslimun, ya ku musulmai, zina ba haramun bace ga kahiri, zina, giya ba haramun bace ga kahiri. Gata ce ta Allah da ya yi ka musulmi, don haka ya loda maka haramci. Abu kaza haram, abu kaza haram, abu kaza haram, abu kaza haram. Amma shi asalin men kahiri, Allah bai dora mai haramci ba. Me yasa ba a hana kahiri zina ba? Don ba kowa yake ba ga Allah.
Sai darajar ka ta kai, sannan Allah ya ce, to kar ka yi min kaza, kar ka yi min kaza, kar ka yi min kaza. It's just like office. An baka offer of appointment, kai ne za a karanta ma dokokin office. Wanda ba a bashi offer ba, ana gayyata ta a karanta mai dokokin office? Ba ruwan kowa da shi, a titi ya tafi. Amma kai da aka ba offer ta aiki, kai ne Allah zai ce mato ban son kaza, ba ni son kaza, ba ni son kaza. Shine dalilin da musulunci duniya take aljanna ga kahiri, take kurkuku ga musulmi. Shine kurum key point. Dukkan kyauta Allah ta duniya ya ba musulmi, ya ba kahiri. Inna Allah yuti dunya liman yuhib wa liman la yuhib. Allah na iya baka duniya don yana son ka. Allah kuma na iya baka duniya don bai son ka ma. Ko bai son ka, dai duniya ta yana ya baka ta don banza ya ɗauke ta. Amma baya ba da imani sai ga wanda yake ƙauna. In ka ga Allah ya saka mai imani, Allah na maka soyayya, Allah na gwada maka gata, Allah na gwada maka ƙauna. Wannan shine fassara da Alƙur'ani yake yi: قل بفضل الله وبرحمته.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Subhanahu wa ta'ala yana gwada duniyan nan kowa Allah ya ba ƙur'ani, kowa Allah ya yi shi musulmi. To Allah ya ce a gaya muku, ku yi ma junanku congratulation, ku yi ma junanku murna, because an baka wani abu na ƙur'ani, an baka wani abu na Islam, kana hake da shika-shikan musulunci biyar, kana hake da rukunin imani shida. Kai, you thank God, ka gode ma Allah. Me yasa? Huwa khairun mimma yajma'un. Duk wanda ba musulmi ba, wanda ba a bashi komi ba na Alkur'ani, ba a bashi komi ba a duniya sai ɗimbin dukiya, Allah ya ce ka wuce shi. Fatiha kaɗai Allah ya faɗa a Suratul Zumar: walaqad atainaka sab'an.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Tunda haka ne, ya za a yi?
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai, hakika mun baka Fatiha ya Rasulullahi, ka iya Fatiha. Yana yiwa ka ce, ah, ta ko Fatiha baka gane baka iya ba sai Alarama Usman ya ce karanta ta gaba garai. Yasa kar ka dogara ka iya Fatiha, ɗauki baka iya ba, samu wani malamin Islamiyya ƙwararre ga tajawidi, ka ce bari in karanta Fatiha ka jiya. Allah ji kan President Shehu Shagari. An yi wani rikici a Shagari 37 years, shekara 37 a baya. Wannan rikicin da aka yi, Shagari ya zo ya buɗa masu malamai damma makarantar Ƙur'ani. Aka sa 'yan ɗariƙa, aka sa 'yan Izala, aka sa kowa da kowa cikin malamai. Kawai sai 'yan Izala wani ya zo yana karatu ce alifun ba'un ta'un alhamdulillahi rabbil alamin, bai ce alamina. Sai wani malami ya kwaso ƙarar shi ya kawo ma Shehu Shagari, ya ce mishi an yi rikici garinmu, wasu sun ce ana musu karatun Yarbawa an ɓata ƙur'ani, wasu sun ce wannan karatu shi daidai don tajawidi na. Shehu Shagari ya ce ma Farfesa Haliru Binji, Allah ka ji kansu su duka, bincika mini wane ciki daidai. Sai farfesa ya dariya, ya ce mishi, Alai Shehu, ya ce na'am. Ya ce wallahi wannan ilimin da ka ji sun ce na Yarbawa na, an ɓata karatu. Wallahi shi an na ƙwarai. Ya ce ka ganni nan da girma na, karatun ga na tajawidi ya hito ban iya ba. Na je na ce a koya min. Haka nan mun ka zauna, ya ce ka tambayi Shehu alƙalin alƙalai Abubakar Gumi. Na zauna ina koyon su harafi harafi hannu biye Fatiha, sai da an ka ce min ta yi daidai, ni ce a ɗebo min Alamtara Kaifa. Kuma lokacin haya yana dab da Grand Kadi fa na Sokoto State, amma ya zauna aka koya mai tajawidi. Saboda ka abin kunya duniya ka saci kayan wani, baka saci kayan kowa ba, addini kace a koya ma. Waye mace za ta zauna bata iya Fatiha ba? Ga makarantun mata, gwamnati ta amince dukkan makarantun gwamnati, ka rubuta ma ES, ka rubuta ma headmaster, ka rubuta ma abin nan EO, ka rubuta ma headmistress, za a ba ku block ɗaya ku buɗe karatun mata na unguwanku. Me zai sa mace ta zauna har ta bar duniya ba ta iya Fatiha ba? Why? Me zai sa mutum ya zauna har ya bar duniya bai iya Fatiha ba? Wani bai san shika-shikan musulunci ba. Wani muka yi ma interview na zuwa aikin haji 1999, shekara nawa kenan? 29 ko? A 22 ko da uku. Muka zauna muna tambaya ta yi, baba, yi min bayanin mi wankan janaba. Sai ya ce, don Allah malam, ka toha mini asiri, ka rubuta ni na ci. Yana wani zugu-zugu da wani abu, wai ashe kuɗi na. An ce daɗa mu yancin hanci na daɗa ko wai don Allah in rubuta shi ya ci. In ya taimaka ya mi alkawali komi bai farawa sai in an gwada mai janaba ya ganai, sannan shi ta shi fara. Musulmi na nan da yawa da kuna sauraren speakers, ikama kawai ta zama lalura, to ina ga Fatiha? Dole ne karatun addini is a very very compulsory study, is a very very compulsory study. Kamar yadda 'yan boko suke cewa science is a compulsory subject, English and mathematics, haka karatun Ƙur'ani is a compulsory subject, Fatiha is a compulsory subject. Kadiba ya musulmi, ga halin da muke ciki yanzu, kana son ma ka yi addu'a, ai baka ko karanta addu'an ba ma, baka ba iya ta ba. To mutumin da tsohuwa ce take gaba ana sallar gawa bai san me zai faɗi ba. Ni shi ɗaya ka kamar tsohon doki, wai kuka yake yi, amma abin da ake so a karanta mata ta samu sauƙi kabari bai iya ba. What is there, Adam? Time. To akwai shugaban zaman nan a Sheikh Ali Adam Bunza, bai yiwa gare mu mai haƙuri. Kuma gobe ina ba ku sanarwa, in Allah ya da, Dr. Abdallah Gadon Kaya zai yi ma mata lecture a masallacin Gese Phase 2 by 10 o'clock insha Allah.
AM.
AM, AM, very good, AM. Baya ga haka, da rahama Allah, on Wednesday a wannan masallaci akwai doctors da muka gayyato. Yanzu nake gayyata Honorable Commissioner na local government Shalla cewa an ka samu lokaci ba a yi ruwa ba, ina kamata ka je. Ya ce Allah so zai duba. Su waye malaman da za su yi lecture? Dr. Aminu Daurawa. Number 2, Dr. Abdallah Gadon Kaya. Number 3, a Dr. Professor Mansur Ibrahim Sokoto. Number 4, a Dr. Alkasim Otoro. Number 5, a Dr. A Sheikh Ali Adam Bunja. Muna sakandare 19 77. Sai wani na tsayana, "Mai mota, kana kai ni Bunja banja." Wai mai mota ya kai shi Bunza, wai banza. Yan uwa musulmi, ku yi haƙuri, na ce dan ƙarshe magana aure, amma dai saboda time factor za mu bari gobe wanda zai magana shi zube muku ita, Dr. Abdallah, insha Allah. Abinda ban samu cikakken bayani ba.
Zai Dr. Abdallah zai sake maimaita karatu irin war haka gobe.
Ok, zai sake karatu irin war haka a ina?
Lectures a nan.
Zai dawo nan shi karatu.
Bayan da safe da daddare.
To, ana sanar da ku cewa bayan ya yi wa mata lecture war haka kuma, ko in ce bayan isha, zai dawo nan shi ma shi lullusa, shi lullusa. Za ku sha hadisai da ƙarhin Allah. Saboda haka ku yi haƙuri a bar mutane su je su huta. Ni ma dai na ji kama an ce ina da lecture da safe a Central Mosque Polytechnic, launching wani littafi na hijab. To, da dai shugabanni sun sasanta wannan tsari da kana hairan, amma dai insha Allah za mu zo mu ga abin da hali yayi. Allah ya sa albarka. Ni ma kenan yana gayyata kowa da kowa.